قدرا ونائلا وأبسطهم كفا على كل طالب.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutu rabin lokaci a wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki. Muna bayani a tambayar Malam Ahmad daga Najeriya, ya ce basir kuma yana ba haya, yana fita kaɗan kaɗan da sauransu. To bayanin da nake yi kamin lokaci ya yi na tafiya hutun rabin lokaci shine a ƙasar Hausa idan aka ce basir, mutane suna da bayanai kala-kala akan menene basir. Wani kawai cikinsa ne zai riƙa ƙara sai ce yana da basir, wani atini zai yi sai ce yana da basir, wani gudawa ne ruwa tsarar sai ce basir ne, wani zama ma kawai yake yana tuka mota watakila daga Maiduguri zuwa Lagos sai ce ai shi basir ya same shi, sai ya sha sassaƙe da sauransu. Saboda haka basir yana da watakila ma'anoni a ƙasar Hausa har ba iyaka. Saboda haka shi yasa duk wanda ya ce shi yana da basir sai mu tambaya shi basir ɗinsa yaya yake masa. Kamar yadda shi Malam Ahmad ya faɗa, ya ce yana jin watakila ciwo a wajen ƙasan mara, ƙasan cibiyansa, kuma bayan gidansa yana fita kaɗan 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 kaɗan. Fitan bayan gida kaɗan kaɗan ba shi ne matsala ba, ba basir ba ne. Kuma watakila duk abubuwan da na lissafa ɗin nan, idan Bahaushe ya kira su basir, mu a asibiti a turancin likita muna da sunaye daban-daban da ake kiransu. Misali, mutum yana bayan gida da majina da jini yana kakari, wannan ba za a kira shi basir ba. Mu ana kiransa wannan dysentery, bacillary dysentery, wanda magani za a bayar cikin kwana 4, 5 ya warke, shikenan ya tafi gaba ɗaya, ba wani matsala. Idan kuma watakila mutum zafi yake ci ko wani ɗan motsi haka kamar ana tsungulin shi, to ina ganin akwai waya, akwai wasu alayi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Na'am, wane ne?
Kana magana da Philip daga Adamawa, Nigeria.
To, Philip daga Adamawa, an gaishe ka.
Ina complain ciwon kirji ne.
To, ciwon kirji. Kana da hawan jini ne?
To, babu, yana ne kamar tari.
Ok, kana tari?
Eh.
To, idan kai tari, zafin ƙirjin kana in ka ja tari din zaka yi ƙirjin zafin yana karuwa ya sosai ko baya karuwa?
Yana karuwa sai tab da miyau.
Sai ka fitar da miyau?
Eh. Ya yawa yana jika jika.
To, ya kai wata nawa kana tarin nan da kuma ciwon ƙirji?
Eh, to baya iya ɗauke ni wani lokaci. Sai dai ji ƙirji na dai yana koni na.
Ka je asibiti?
Eh, na je asibiti na gwada iya gurgudu.
To.
Abun gaskiya ban gane ba.
Baka gane mishi ba?
Suka ce kamar pneumonia.
Na'am?
Kamar pneumonia ne, daga an duba pneumonia ba.
To, eh, za a yi maka ba. Eh.
Sunan worm, worm.
Worms kuma to.
Magani worm.
Eh.
Baya yi har da miyau.
To shikenan, to za a yi maka bayani, Malam Phillips.
To, na gode.
Zan yi maka bayani in Allah ya so ya da. Eh, kamar akwai wani alayi kuma bayan Philip. Eh, wane ne? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alo.
Na'am.
Alaikum salam.
Masha Allah.
Tambaya
Aisha.
Ina tambaya. Aiwa.
Na'am, to.
Ina tambaya.
To.
Wannan ciwo ne haka a wuya nake da shi.
Daga gaba ko daga baya?
Daga baya.
Ya yi kumburi ne? To, ciwon wuya daga baya, Aisha layinta kuma ya katse. So ina ganin in ta ƙara samu sai a laluba, in ta ƙara samu sai a yi. Yanzu za mu ma shi Philip mu ƙarasa na basir, sai a yi na Philip kenan. Shi basir kamar yadda muka yi magana, akwai watakila Wanda zai zo da gudawa tsarar da sauransu. Kamar yadda muka yi magana ɗazu muna bayanin typhoid, ko shi ma wannan ɗin zai iya ce mishi basir ne. Misali, duk abin da ke kawo gudawa mutane su iya kiransa da suna basir. Wani kuma watakila tsutsotsin ciki ne za zo har mutum ya ji tsunguli kamar ana ƙaiƙayi, ana wani abu a dubura da sauransu, sai a ce shi ma basir ne. To tsutsotsin ciki ma suna da irin wannan, su ma su iya kawo wannan matsala ɗin. To ina ganin watakila shi Malam Ahmad dai shawaran da to akwai wani alayi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Malam Ma'azu daga Najeriya.
Yawwa. Yawwa, eh.
To me tambayanka?
Yawwa, ina da tambaya, ina da yaro ne mai wata 2.
Yaro
Mai wata 2 ba?
Wata 2.
Yawwa, eh, to da daddare kawai sai ta kuka hakan nan ya hana mutane bacci, ayi ayi. Shin akwai wani abu da za a yi ne ko kuma dai haka za a haƙuri, haka Allah yake halittar su?
Shi maman nasa yaronta na farko kenan ko na biyu ne?
Yaron ta na farko kenan, na farko ne, ni ma na farko ne, ni da ita duka shine na farko.
To ku dai duk amateurs ne kenan.
Eh, yes, yes.
To shi kenan, ba laifi, za a yi muku bayani Malam Ma'azu. Ba tsohuwa ne a gidan?
Yawwa, sai kuma a ba tsohuwa, ni da ita ne gidanmu ne mu kaɗai ne a gidan.
Ba to ba laifi, za a yi bayani Malam Ma'azu, Allah shiraya.
To sai ya hana mu bacci, sai mu tashi mu yi ta ƙoƙari. Yawwa, eh, na farko ne dukan mu ni da ita.
To yayi, alhamdulillah, za a Allah shiraya, za a yi bayani. To akwai wani alayi kuma.
To shike. Yawwa, akwai tambaya ɗaya kuma malam.
To mu je zuwa Malam Ma'azu.
Dokta. Yawwa, akwai babana, kafan shi gwiwansa yana ciwo hakan nan, idan ya zai naɗe kafan sai ka ji yayi ƙara gat da ƙarfi hakan nan.
To shekarun shi nawa baban?
Yawwa, in zai zauna da eh gaskiya, eh to gaskiya shekarunsa ban san yawan shekarunsa ba, amma ni dai ina na kai 32 years da cike nan.
Kuma kai ne na farko?
Eh, ni ne na farko a wajensa.
To ba komai, za a yi bayani.
Eh.
Eh.
To.
To madalla, Allah shiraya.
Allah ya saka.
Na'am, sai wa kuma akan layi? Akwai wani akan layi? Na'am, to shikenan. To ina ganin sai magana Malam Philip ya ce shi yana jin ciwon ƙirji, yana tari, yana ganin kamar pneumonia ne, kuma an ce masa watakila ko tsutsan ciki ko wani abu. Ina ganin Philip zan fi yarda da cewa kana da watakila mura ne, za a iya kiransa pneumonia din. Wato abin da yake faruwa a asibitocinmu wani lokacin yanzu shine abin da yake damun mutum watakila ba a tsayawa. Mu da muke ciwo ba ma haƙuri, idan likita ya ce mu sha magani na sati ɗaya, da mun yi kwana 2 3 muka ji mun samu sauƙi sai mu manta. Wani lokacin mantawa tsakani da Allah ne, wani lokacin kuma kawai mutum shiririta kawai shikenan. To idan ku magani ka fara magani, bayan kwana 2 3 ka samu sauƙi ka daina, to ƙwayoyin cutar nan za su ƙara zuwa su yiwo shiri na musamman, sai su zo su bijire wannan maganin da likita ya rubuta maka. Shine yakan sa cewa akan samu antibiotic resistance kenan. So ni ina ganin watakila ba mamaki pneumonia din ne, sai kuma maganin ne watakila bai isa mata ba. To wani lokacin kuma misali kamar idan mutum ya je asibiti haka na ƙauyuka, kamar yadda ni na fito a ƙauyukanmu, za a ce zazzaɓi da sauran, sai a bashi Panadol. Shi Panadol baya maganin ƙwayoyin cuta, shi maganin zazzaɓi yake yi, jiki ya zafin da yake yi sanyi. Amma idan akwai ƙwayoyin cuta sai an ba da antibiotic wanda shine zai kashe ƙwayoyin cutar nan. Wanda idan aka je manyan asibitoci su ba su ma cika son amfani da irin su Panadol din ba, sai dai su ba da maganin ciwon ainihin antibiotic din, sai a ga temperature din, zafin jikin yana sauka, shine alama cewa ana samun sauƙi. To ina ganin watakila Mr. Phillips ya kamata lalle a je a samu likita ƙwararre, ka zauna ka bashi tarihin ciwon ka, ya duba kirjinka da kyau, in ma ya kama ya maka wani bincike, a yi maka bincike, a baka magani, za ka samu sauƙi insha Allahu. To sannan sai tambayar Malam Ma'azu daga Najeriya, suna da yaro shekara 2, ai wata 2, sorry Malam Ma'azu, yaro wata 2 yana ta kuka. Yaro in aka haife shi yana yawan kuka. Ni ba likitan yara ba ne, amma dai ni ina da yara da ɗan yawa, watakila akwai experience. So ina zan baka wannan daga experience ne da kuma ɗan abin da muka sani kamun mu ɓangare mu ce za mu kware a wani ɓangare daban. Su yara idan suka zo suna shan nono, to akwai waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, na'am,
Wa alaikum salam.
na'am.
Dokta, na wani.
Lafiya alhamdulillah. Alhaji Baffa.
Na'am.
Na'am, daga to masha Allah, me tambayar ka?
Najeriya, Adamawa.
Wallahi doctor, kamar yadda wani ɗazu ma bayani na ciwon gaɓoɓi nan na kuma jikina zafi yake ta ciki, in ka taɓa jikina haka ba za ka ji zafin ba, amma ciki abin da nake ji shi Allah, kuma gaɓoɓi ciwo ya yi miƙa ta fi 20 a rana ko 30.
Sai kai me?
Na bi asibitoci gaskiya, na miƙa miƙa, yawan miƙa.
Na miƙa.
Ni ta miƙa, duk gaɓoɓi na ciwo suke bi.
Kana jin abinci yana ma daɗi a baki ko ba taste?
A ina cin abinci, amma na miƙan nan kuma wannan zafin jiki yakan
Amma abincin cusawa kake ko dai kawai da daɗi ko ba daɗi abincin?
A ina jin taste na abinci komai.
To shikenan.
To amma kuma ba wannan zafin yakan sa jikina har yake yin kaga jikin mutum yana baki hakan nan. Zafin jikin har ba inda ba na ji, har dubu rana ba inda ba zafi.
To kana gudawa ne haka ko kana gudawa ne ko amai ko abina?
Amma in ka taɓa jikina ga na je wajen likitoci, eh, ina yi.
Da gudawa?
A nakan yi gudawa sometimes, amma eh.
To ka je asibiti sun bincika sun ce sun kasa ko kuwa?
Wallahi na je asibiti gaskiya, iya ƙoƙari na har na je Federal Medical Center na.
To shike, to ba komai. To ba laifi, za a yi maka bayani insha Allah. Allah shi ƙara lafiya.
To ba ne madalla.
Insha Allah za a yi bayani. Ina cikin bayanin na shi Malam Ma'azu cewa ya ce suna da yaro shekara 2. To yara idan suna shan nono, a cikin nonon da suke zuƙa haka daga maman mahaifiya, sukan zuƙa har da iska takan shiga. To sai ga cikin nasu sai su shaƙar iska tana suna haɗiye ta ta je. To ita iska in ta shiga cikin cikin yaro, tumbi ɗin, sai ta kumbura shi. To kuma in ta shiga daga nan ba ta dawo ba, tunda su yara ba su iya gyatsa ba, sai ta koma ta shiga cikin hanji, sai ta kulle musu ciki, sai ta ciwo. To shine sanadiyan asibitoci wani lokacin akan ce aje a samu yaro grip water, sai a bashi sai ya sha ya sace cikin. To amma watakila idan cikin dare ne bayan da aka iya, to akwai yadda za a ɗauki yaron haka, sai ita mahaifiyar ko kai ma da kanka a ɗauke shi, sai a ɗora shi a kafaɗa. Daga an gama bashi abinci ya sha nono, sai a ɗora shi a kan kafaɗa haka, cikin sai ya zama yana kafaɗan. To wannan zai matse cikin, duk wata iska ta fito ta baki haka da dubura da sauransu, sai ya zama cikin babu wannan iskan da zai sa ya riƙa samun irin wannan damuwan da yake samu da yake sa ciwon ciki. To amma wannan ciwon ciki abu ne wanda yawancin aka samu watakila mata wanda sun hayayyafa za su gaya muku ai ba wani matsala ba ne. Insha Allahu in aka yi waɗannan za a samu sauƙi. Sannan kuma yana da kyau a je a kai shi wajen likitan yara, su likitan yara su duba, insha Allahu za su ba ku shawara, insha Allah ba wani damuwa. Sai ciwon da ka tambaya na babanka cewa yana da ciwon gwiwa, kuma idan aka ya daga ko ta tashe ta zaka ji ta yi ƙara kat da sauransu. To wannan ina ganin yana fama da ciwo da ake kiran shi osteoarthritis kenan. Tunda ka ga shi ne mahaifinka, kai kuma kana shekara 30 da wani abu, shi akalla ya tafi 50 zuwa 60 kenan. To kuma ba mamaki yana da kiba, na manta ban tambaye ka ba. Wanda suke da kiba su ne wannan ciwon osteoarthritis yake shafar su. Shi wannan osteoarthritis wato saboda nauyin jiki da kuma waɗansu watakila halittu da suke samun matsala a ainihin gwiwan. Dan inda kashi da kashi ya haɗu a jikin mutum, ko da na dabba ne muka kalla iri ɗaya da na mutum, in kashi da kashi suka haɗu akwai waɗansu ɗan kushin haka, kaman misali irin ɗan wani soso haka da ake sawa da kuma ruwa haka da yake lubricating yana ɗan shafa, so da idan aka zo ana motsi da gwiwoyi ɗin za ga mutum bai samun matsala. To idan shekaru suna tafiya, ana ƙara shekaru haka a rayuwa da sauransu, to sai kasance cewa watakila waɗannan sinadarai da suke taimako a samu kushin ba zafi da sauransu sai kasance cewa suna samun matsala, especially idan mutum ya gado da ke shi duk halittar jikin mutum akwai yana da nasaba da watakila gado, an gado cewa watakila ciwo zai shi yasa irin zaka ji an ce wajen ciwon gwiwa, sai a tambaya ai watakila yan uwansa su ma duk suna ciwon gwiwa saboda ana gadarsa. To wannan gada in ya zo sai ya tasiri da kuma yanayin rayuwa, sai ya zama na cewa gwiwan sai su fara ciwo. To wannan karewa wannan dan kushin din da yake kare shi da kuma ruwan da yake dan lubricating, kamar grease ne haka na kafan mota ko na keke, idan ya kare ai shi ma za a ga ƙarfe da ta kara rakaka yana tafiya. To shi ma da same thing abin da yake faruwa kenan, idan aka zo juya kafan kashi ne yake gogar kashi sai a ji yayi kara rakaka saka da sauransu. To shi wannan gaskiya ana buƙatar a samu likita ƙwararre, tunda dai ba wai warkewa zai gaba ɗaya ba. Fahimtarsa shine mafi mahimmanci, a fahimci cewa ga matsala, sannan kuma watakila a bi shawarwarin da likita zai ba da. To waɗannan su da abubuwan da ya kamata a yi, insha Allah za a sami maslaha ta gurin. To sai tambayan Alhaji Baffa, ya ce shi kuma zazzaɓi ne da ciwon jiki da zafi yana ta miƙa da sauransu da sauransu.
To kamar yadda na sha bayani, watakila ina ganin asibitocin da ya ce ya yi ta zuwa, ya kamata watakila a yi bincike a gane menene. Sau da yawa wani zazzaɓin malaria kawai zai same shi, to amma saboda yanayin yadda aka juya harkar lafiya din ta zama upside down, mutum ba shi da lafiya sai ce bari ya fara zuwa ya je ya test tukunna, sannan ya je ya samu likita ya bashi ya ce ga test, a bashi maganin test. Wannan ba haka aikin likita yake ba. Aikin likita yadda yake shine likita ya yi training, an koya masa cewa ya saurari mara lafiya. Idan ya saurari mara lafiya ya gaya masa, ya duba jikinsa, sannan shi likita ya ce to yana so ya tabbatar kaza ne. Saboda by time likita ya saurari ciwo, ina ganin akwai wani akan layi, za mu ci gaba da bayani in muka ɗauka waya. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Alhaji Bala daga Najeriya.
Na'am. Alhaji, ina tambaya na kan matsalan ciwon mara na mata.
Na'am? Na'am?
Matsalan ciwon mara na mata.
Ciwon
Mara.
Ciwon mara. To Alhaji Bala yana tambaya ciwon mara, ina ga kamar ya ce na mata, to kuma sai layinsa ya tsinke. In an samu hanya ana iya lalubo mu Alhaji Bala a ƙara tambaya, amma zan ɗan yi bayani akan ciwon mara ɗin watakila wanda yake shafar mata, in babu a samu an samu layi ba insha Allahu. To ina bayani akan yadda ake harkar neman lafiya a asibitocinmu. Idan ka zo likita ya tambaye ka ga abin da yake damun ka, kai masa bayani, ya duba jikinka, kashi 80 cikin 100 na abin da ke damun ka likitan na ya riga ya sani. In dai likitan ya samu training gamsasshe, to ya san menene yake damun ka. To abin da yake faruwa shine in an ce a je a yi test, abin da likita yake so ya yi shine ya tabbatar da cewa abin da yake tsammanin nan kada je baka magani a baka wahala. To shi yasa ake zuwa test. Amma sai muka zo muka juya al'amarin, yanzu sai mutum ya je ya test cikin file ƙato, ya zo ya kawo ma likita ya ce ai gashi ya yi test kala kala, wahala kawai ake ba kai. To shi yasa abin da ya kamata a yi magani da ɗan abu ɗan ƙanƙani, sai a je a yi ta ba kai wahala. Kuma shi ciwo in ya riga ya fara, in ba a samu makamin shi ba, kamar saka allura a zare ne. Duk ƙoƙarin ka in baka samu ka sa daidai ba, shikenan kawai za a yi ta wahala ne kawai, ba zai shiga ba. To saboda haka shine matsalar da yake faruwa yanzu. To shi Alhaji Baffa, shawaran da nake bashi shine watakila ya daure ya je ya samu babban asibiti, ya yi haƙuri har ya samu likita wanda zai mishi bayani, watakila a bincika, in mata kama a test din, a test din, sannan a bashi maganin da ya kamata a bashi, insha Allah ya samu a samu maslaha. To sannan kaban ya magana yana ta miƙa kuma yana zawo da sauransu. Idan kana zazzaɓi, abin da yake faruwa shine shi miƙa da sauransu duk jiki ne ya gaji. Kuma shi idan mutum yana da zazzaɓi a jikinsa, to jikinsa gaba ɗaya yanda yake aiki ya riga ya fita hayyacinsa. Saboda haka dole zai ta miƙa, wani lokacin ya ji ya gaji da sauransu. To shi ma gudawa kuma yanda zafin jikin nan yake sa jiki ya gaji, haka yake tura su hanji su ma su ta tura abubuwa ko mai mutum ya ci, saboda ana neman, saboda zafin jikin mutum, mutum yana da watakila ma'aikatu ma'aikatu daban-daban a cikin jikinsa. Akwai ma'aikata da take ita ce take da ma'aikatar da samar da zafi a jiki, wanda idan ana son misali an shiga yanayi mai sanyi, to jiki yana da sinadaran da za su gwada masa ya kamata jiki ya yi ɗumi, to sai a fara fito da abubuwa ana ƙona su, ana fito da zafi da sauransu a jiki. To idan mutum yana da temperature, yana zazzaɓi, to shi jiki aiki ya same shi, saboda dole sai ya maintaining wannan zafin jikin, ko kuma watakila ƙwayan cutar da suke jikin jikin su suke ta sa jikin ya ta zafi, ya ta zafi. To ko da numfashi mutum ya yi katarin numfashinsa, za ka ji tiriri ya fita. Ko da fitsari mutum ya zai ga tiriri ya tashi, bayan gida mutum tiriri ya tashi, kamar kai da kake gudawa ma ruwa yana ƙara fita. To ruwan jikin mutum ake tsotsewa, ake matse shi, yake fita, yake shiga wani abin. To sai jiki ya zama ya galabaita, ya zama bashi da ruwa isasshe wanda zai gamsar da jiki din. To wannan shi zai kawo matsala, jiki ya rikice gaba ɗaya, wanda da an tafi asibiti za a ce ai jikin shi ma duk ba ruwa, saboda ga ciwo yanda ya galabaitar da shi da sauransu da sauransu. To a ƙarshe Alhaji Bala daga Najeriya ya fara waya sai layinsa ya katse. Ya ce ciwon mara na mata, abubuwa da yawa suna kawo ciwon mara a mata. Wanda ya fi shine watakila in suna da matsala a infection, ƙwayan cuta sun shiga mafitsararsu, saboda su mata a halittarsu mafitsararsu ba ta da tsawo, 'yar ƙarama ce. So koya ƙwayar cuta take kuma saboda jikinmu nan koya aka ɗan ɗauki abu aka kankari fatar komai gayanka, aka ɗan kankari fatar ka, Aka je aka sa a madubi likita, za ga kwayan cuta a gurin. Haka Allah ya halitta mu, haka muke. Ba wani dabara da gayu da zai ce zai cire maka kwayan cutar da suke yawo a jikinka da abin nan. So koya aka zo aka dan samu wani matsala ko wajen tsarki ko wajen wani abin nan, wannan kwayan cutar suna iya shiga, tunda kuma mafitsaran ba ta da tsawo, sai abun ya shiga, sai ya kawo matsala, sai su fara samun ciwo. To ina ganin watakila a nan za mu ja labulan wannan shiri. Gobe in mun zo za mu ɗan yi ƙarin bayani insha Allah akan tambayan shi Alhaji Bala, kuma ina fatan zai samu watakila ya samu waya ya kira saboda ya ƙara bayani don a san menene yake tambayarsa, saboda a masa bayani gamsasshe. Ina ganin watakila a nan za mu tsaya sai Allah ya kai mu gobe insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
خلق الله خلقا وخلقة وأنفعهم للناس عند النوائب وأجود خلق